أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Karo na biyu kuma ma za mu gabatar muku da jawaban Honorable Anas Dala, inda ya fito ya yi bayani a fili, yana mai barrantar da kansa game da wanke kansa daga wata fahimta ta kuskure wacce wasu suka yi masa game da kalaman da ya yi a matsayin martani ga wato ko kalmomin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗi a zanta da DW Hausa suka yi da shi, yana mai barrantar da ƙungiyar Izala daga tuhume-tuhumen da aka yi mata. Honorable Anas Dala a cikin kalamansa ya faɗi maganganu da yawa waɗanda ba su yi wa mutane daɗi ba, musamman wasu sun kuskure fahimtar cewa yana sukar Izala ne kai tsaye da manufofinta. To amma hakika ba haka ba ne, ko ni ban fahimci haka ba. Abin da na fahimta, yana ƙoƙarin sukar janibin wato Sheikh Kabiru Haruna Gombe da sauran wato abokan tafiyarsa a cikin abin da ya shafi siyasa. Kuma Honorable Anas Dala a lokacin da waɗannan kalamai ya faɗi wasu gaɓuɓuwa waɗanda duk mai adalci a Najeriya halin da muke ciki to ya san cewa wannan matsalolin matsaloli ne da ya kamata a ce an yi magana a kai kuma an shawarci mutane a kai, bai kamata a ƙara koma ruwa ba. To sakamakon wala Allah ya ji ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa, yanzu ya fito ya bayyana a cewa waɗancan kalamai ba yana nufin sukar ƙungiyar Izala ba, yana da abin da yake nufi saɓanin abin da mutane suke fahimta. Ya ba da misalai da dama, shine irin yadda yake ganin Malam Kabir Haruna Gombe ya yabi Tinubu, ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su da alaƙa da siyasa kuma a ce an yaba mutum da su, domin shi lamari na siyasa nagartar ɗan takara ne ko wani abu makamancin haka. A taƙaice dai, Honorable Anas Dala ya wanke kansa a cikin jawabansa wanda ya yi mai kimanin minti 5.
Honorable Anas Abba Dala, yau kuma gashi ka sake shigowa, me za kuma a shaida wa al'umma?
To, na farko ina so in gaya wa al'umma akan maganganu da abubuwa da suke ta faruwa a baya. Ina so mutane su gane maganar da na yi akan Kabiru Gombe. Ba fa magana nake yi akan ƙungiyar Izala ba, ko akan malaman Izala ba, ko akan da'awa da fahimta ta Izala ba. Ba akan wannan abun ni nake magana ba.
To akan me kake magana?
Yawa, ina yin magana ne a matsayina na ɗan siyasa. Magana nake yi akan matsayin siyasa da makoman al'ummanmu na Arewa da kuma manufofin wannan yanki namu da al'ummanmu, halin da suke ciki na masifu. Muke addu'a akan Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amarin. Kullum talaka shi kaɗai yake kuka, kullum shi ake kashewa, kullum shi ake garkuwa da shi. Ɗauki ragowar malamai da yawa sun fito sun gaya wa gwamnati gaskiya, amma abin da ba mu yadda ba, wani mutum ya zo ya zauna ya ce Babar Ahmad Bola Tinubu an kai ta London aikin ido, ta ce ba za ta iya zama ba. Me yasa ba za ki iya zama ba mama? Tinubu ɗanta yana tambayar ta, ta ce abin da yasa ba zan iya zama ba saboda ba na jin kiran sallah. Baba Tinubu ce ba ta jin kiran sallah, shi yasa ba za ta iya zama a London ba. Amma tana kallo ɗanta ya je ya auro fasto, tana kallo jikokinta gaba ɗayansu a gabanta za a ɗauke su a mota a je a kai su coci, amma ita ba za ta iya zama a London ba saboda ba ta jin kiran sallah. Kuma wannan mutumin ice Tinubu ne yake gaya musu. Sannan wannan mutumin ita da zama ice mai isa ka yi wa mahaifiyarka aikin ido, to ina mutumin wanda kuma in ba ta tana ciwon ido ɗanta bai taɓa gwamna ba, to dole tila sai ka yi asibitin ido a Legas. To ya sunan asibitin? A ina aka yi asibitin?
Eh, ai ya faɗi cewa a jihar Legas aka yi.
To a jihar Legas a ina, ya sunansa? Tunda ya ce shi ike gaya musu da suka je wa mahaifiyarsa ta'aziyya, ya sunan asibitin? Amma maganar da muke yi, magana muke yi akan abin da alal akalli ko ba komai al'umma a duba irin kwandishin ɗin da al'ummar mu, matsayar da al'ummar mu suke ciki a arewa na zubda jini, na kashe-kashe.
To amma honorable, wasu na cewa fa inda Atiku ya fito ya nuna yana goyon bayansa, ba za ku ga baikin shi wancan malami ba. Anya ba a ce kuwa akwai son zuciya irin ta siyasa ba?
To ai Atikun gaba ɗaya kamata a goyi baya.
Kamar ya?
Yau ƙwarai da gaske. Duk Malaman arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, musulmanmu da kiristocinmu, kafatan Atikun ya kamata mu goyi baya.
Kuma kuna ganin idan Atiku ya zo shugabancin Najeriya zai iya cire muku kiɗi daga
In Allah ya yarda, bi iznillahi, in Allah ya bashi, zai iya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Har Alhaji Atiku Abubakar ya gama shugaban ƙasa, ba na sa ran in samu goran ruwa fiye wata, ba na sa rai. Wallahi azim. Kuma in kuɗi nake nema, ni ɗan jam'iyyar APC ne, da ni aka yi tallan shugaba Muhammadu Buhari. Jiha 36, mazaɓa 700 da wani abu. In kuɗi nake nema, gurin gwamnati zan tafi. Kuma har gobe ni ɗan jam'iyyar APC. Amma ban gamsu, ban yadda da abin da APC ta yi wa al'ummar Najeriya ba, musamman al'ummar mu ta Arewa. Ban gamsu ba, an cutar da mu. Amma ba wani mutum wanda 'yan siyasa za su turo shi da sunan malinta ko da sunan shi jagorancin al'umma yake yi, ya je ya kai mu hannun mutanen da ba sa ƙaunar mu. Kuma wannan rashin ƙaunar tamu ta fito ƙarara daga shekara 60 zuwa yau, ba sa ƙaunar mu, kawai zaune muke da su. Kasuwanci ya durƙushe, mai naira miliyan 1 da zai je iso kaya, yanzu ya koma naira miliyan 5. Yanzu ga musifar da za mu shiga in Allah bai kiyaye mu ba, nan da wata 1 ko 2 litan mai a Najeriya sai ta koma kusan 400 da wani abu. Yanzu ga litan mai arewa ana sayan ta naira 320. Da muna sayan 260 muna cewa ba, yanzu neman inna ma mai 260 ɗin ake an rasa. To ina abubuwan muke cewa al'umma ga halin da muke ciki. Duk ɗan uwanmu ne shugaba Muhammadu Buhari yake mulki, ina ga Tinubu in ya zo. Sannan kowa ya ji ga abin da matarsa ta faɗa. In an gama da wannan tsarin kuma za a zo a yi kirista kirista take. Plan ɗinsu, wani babban mutum ikira na daga Legas yake gaya mun, ya ce mun wani rabu plan ɗin Tinubu shine idan ya zama shugaban ƙasa, in ya gama a ɗauko matarsa Remi ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Ba shi da wani plan, shine wannan plan ɗinsa. Remi matarsa ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Kullum abin da suke kira. Ya za a yi Remi ta zama mataimakin shugaban ƙasa? Yana daga cikin ajanda guda bakwai da Tinubu ya zauna ya rubuta. Kuma wannan ajanda ta matarsa ta zama mataimakin shugaban ƙasa ita ce ta uku. Abin da yasa ba zai ce ta zama shugaban ƙasa ba saboda mace ce. Amma babban plan ɗin Tinubu a ajanda guda bakwai, plan ɗinsa da manufofinsa da suka zauna suka rubuta, har da zama da matarsa mataimakin shugaban ƙasa, yadda ya kawo Yemi Osinbajo. To a duk zaɓen da za a yi a gaba, in ya zama shugaban ƙasa ya shekara 4, to matarsa ta zo ta zama mataimakin shugaban ƙasa. Shi ne plan ɗinsu. Da haka jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda Honorable ya faɗa abin duba ne da kyau. Halin da Najeriya take ciki a yanzu, dole ne duk mai kishin ƙasa a yanzu ya tsaya nazari da kyau. Wannan magana mun faɗe ta a baya cewa ainihin Najeriya a yanzu ba magana ake ta jam'iyya wani mazami ko jam'iyya kaza zami ba. Ka je duk soyayyarka da wani mutum, komai son da kake masa, ka je duk ƙaunarka da wata jam'iyya, duk irin girmama da kake mata, aje duba halin da al'umma take ciki, tsadar rayuwa, talauci, kashe-kashe, duk abubuwan da suka faru waɗanda ba su yi daɗi ba. Magana muke ta yanzu ya za a fita daga waɗannan matsalolin. Duk wanda zai yi zaɓe a yanzu kamata ya faɗaɗa tunaninsa, ya amfani da fikirarsa, kar ya kuskure ya ba da gudunmawa cikin abin da zai ƙara jefa al'umma mu cikin matsala. To magana ta gaskiya, jam'iyyar APC an yi abubuwa a cikinta shekara 8 ana wannan mulkin, kuma tun da APC take mulkin nan zuwa yanzu, mu 'yan ƙasa, magana ta gaskiya, musamman mu 'yan arewa, kusan kullum mu muke cutuwa. To kuma yanzu Allah ya kawo ta guguwa, wata dama ta samu, mutane suna ƙoƙarin kawo canji da ƙuri'unsu. Bai kamata a sake juya masa tunani su ƙara komawa gidan jiya ba. Wannan matsalar za ta iya zama ta ci gaba, ta ɗora inda aka tsaya. Abin da ya sa ni nake ganin cewa wato matsalolin Najeriya matsaloli ne da aka yi sakaci da su da gangan, za a iya ɗaukar zafi duk wani sababi na a magance matsalolin, kama da kan tsaro da matsalolin da suka shafi tattalin arziki, kamar ina zaton za a iya shanyo kan matsalolin a magance su cikin 'yan shekaru ƙalilan, ko mu ce 'yan watanni ƙalilan, amma kuma aka yi sakaci. Abin da ya sa nake wannan zargin, yayin da zaɓe ya ƙarato yanzu, ai kun ji shiru. Duk matsalolin da su ake kuka da su, ba a ce babu ba, amma dai sun yi lafa, sun yi sauƙi, sun yi sauƙi. To dole na nuna maka cewa waɗanda Allah ya ba su amanar ƙasar nan a yanzu muke a hannunsu, su ne Allah ya ba su amanar tsaronmu, arzikinmu, lafiyarmu, duka dai komai dai ta hanyar su zai fito. Suna girmama lamarin siyasa sosai. Irin yadda in wani ya laifi dandanan za su iya sawa a yi tracking a gano waye a hukunta shi. To haka kuma ma ta fuskar siyasa, duk lokacin da aka ce zaɓe ya ƙarato, sun san duk hanyar da za su bi su ba wa ainihin wato al'umma kulawa ta musamman domin a ga an yi wannan zaɓe. To kaga kenan idan zaɓen ya wuce, idan aka sake dawo da su kan gwamnati, to za a iya koma gidan jiya, sakacin yana iya ƙara dawowa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.